Musulmi 3,000, kafirai 200,000. Yaƙin Tabuk, musulmi 30,000, kafirai 100,000. Kaga wannan ya nuna abin da ake magana a can shine idan sun gudu ba laifi, ba su aikata kaba'ira ba, amma in son samu ne su tsaya su tabbata, komai yawan kafirai, komai ƙarfinsu, su tsaya su tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa lan yughlaba 12,000 min qillati. In dai musulmi sun kai 12,000, to ba za a rinjaye su ba in dai dan rashin yawa. Sai dai in akwai wani yanayi da suka ga za a yi musu tara-tara a ƙarar da su, to za su iya guduwa saboda a je a sake shirin yaƙi. Amma in ba haka ba, su tabbata a fagen daga shi ne ya fi. Kuma kafirai, kamar yadda muka faɗa jiya, matuƙar musulmi za su tabbata, to kafirai kuma su za su tsorata, musamman ma kuma kafiran zamani matsorata da sun saba irin yaƙi wanda yake ba na jarumta ba, yaƙi na ci gaba, yaƙi wanda suke harbi daga nesa da sauransu, ba su saba da yaƙi na motsa jiki da sauransu, kaga za su iya guduwa.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falam taqtuluhum, ku ba ku kuka kashe kafirai ba, ya ku musulmi, walakin Allah qatalahu, sai dai Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita idh ramaita, kuma lokacin da kai jifa ba kai kai wannan jifan ba, wannan harbin da kai ba kai kai ba, walakin Allah rama, sai dai Allah shi ya yi wannan jifan, shi ya yi wannan harbin. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi, wato ya danƙi ƙasa, da ya watsa sai suka cika idon kafirai. Kowanne kafiri sai ya zama ƙasa ta shiga idonsa. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala a nan yake cewa a lokacin da ka yi wannan ba kai kai ba, Allah. Wa liyubli al-mu'minina minhu bala'an hasana. Ubangiji ya yi haka ne don ya jarrabu mu'minai jarrabawa wacce take mai kyau. Inna Allah sami'un alim. Allah mai ji ne masani. Kaga a nan ya nuna Ubangiji subhanahu wataala shine yake yin yaƙi, shi yake da tasiri. Wannan jifan ko harbin da manzo Allah, Allah shi yake da tasiri wajen tabbatuwarsu. Amma su mu'minai abin da suke yi kawai riƙo suke da sababi, amma Allah shi ne yake da tasiri a kan. Saboda haka kenan Allah shi yake yi wa mu'minai yaƙi. Idan sun bi hanyar da zai yi musu yaƙi, zai taya su, to zai yi. Shi yasa manzo Allah da ya ɗau ƙasar ya watsa, ai kaga shi watsawa kawai, amma sai da ta shiga idon kowanne kafiri. Wannan yana nuna Allah ne yake yi. Kuma a fagage daban-daban za ka ga tabbatar wannan aya. A yaƙoƙi da musulmi suka yi a tsawon tarihi, za ka ga wannan aya ta tabbata. Kamar shi yaƙin Mu'tata, Kaga musulmi 3,000, kafirai 200,000. Kaga ai Allah shi ya yi wannan yaƙi, ko yaƙin da aka yi na Afghanistan ɗin, wanda musulmi za su ɗauki dutse su jefa na wajen 90, wajen 90 wani abu ɗin, ko 98 ne ko mene, a kafin 98 da ina wajen 1989. Kaga musulmi za su ɗau lokacin da Rasha ta mamaye Afghanistan, Rasha ta kai sojojinta da ta kira Red Army, suna daga cikin ƙwararrun sojoji a duniya da jiragen yaƙi, amma idan musulmi suka ɗau dutse suka jefa, ƙarshe sai ya zama bom ya fasa jirgi, kuma su dutse suka jefa. Haka wannan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kaga wannan Allah ya nuna ƙudurarsa. Ko wannan yaƙin da ake a Falasɗin yanzu, Allah ya nuna wannan tankar yaƙi da ake cewa ba makamin da yake fasa ta a duniya, guda nawa aka lalata. Kaga Allah ne wannan hari. Kuma sai da ta kai Yahuda suna harba makamansu, amma baya tasiri, baya wani ma ya dawo kansu. Duk irin abin da Ubangiji yake faɗa ne. Saboda haka an samu irin waɗannan abubuwan da a lokuta daban-daban, irin waɗannan abubuwa na mamaki. To shi ne Ubangiji yake cewa ya yi haka ne domin ya jarrabi muminai jarrabawa wacce take mai kyau. Sai yake cewa zalikum wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin. A wata ƙira'a muwahhinu kaidal kafirin, amma nan muhinu kaidil kafirin. Allah shine mai raunana kafirai, shine mai raunana makircin kafirai. Saboda haka duk lokacin da kafirai suka yi wani makirci, to Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai raunana wannan makircin, ya zama makircin bai yi tasiri ba. Idan muminai za su yi aikin da ya kamata, to Allah zai wargaza makircin su kafirai. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Idan sun yi nufin su ba su yaudara, to Allah ya isar wa. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, su suna makirci, ni kuma ina mayar musu da sakamakon makircinsu. Wa mahilil kafirina amhilhum ruwaida, ka jinkirta wa kafirai, ni ma ina musu jinkiri ne zuwa wani lokaci. To saboda haka Ubangiji yakan raunana makircinsu. Za su ta makirci, amma sai kaga Allah ya raunana shi, irin yadda ya raunana shi a yaƙin Badar da sauran yaƙoƙi da musulmi suka yi a tarihi. Sun yi makirci kuma Allah ya raunana shi. Ko yaƙin Aqsa ɗin nan ko Falasɗin, ai kaga sun so su wani makirci, shine na buɗe ruwa, tunda 'yan Hamas suna ƙarƙashin ramukan ƙasa, underground, sai suke so su buɗe ruwa daga teku don ya cika ramuka. Amma dai Allah ya yi maganin makircinsu, wannan bai yi nasara. Sun so su maƙala kyamara ta yadda a jikin wani, ta yadda duk inda zai suna kallon inda zai, kuma ɗan Hamas. Sai zama Allah ya nuna musu ƙaryarsu. An ce da ya tafi, da ya kusa ma inda 'yan Hamas ɗin suke, sai network ɗin ya yanke kawai. To kaga wannan duka ya nuna Ubangiji subhanahu wata'ala yana raunana a makircin kafirai. Matuƙar muminai suka yi aiki suka tabbata, To ko sun yi makircin ba zai tasiri. Sau nawa suke yin makirci a yanzu na su ga bayan addinin Musulunci? Sun ɗeba addinin Musulunci zuwa shekara ta 2000, za su ruguza shi, za su gama da shi. Yanzu a 2000 an ɗora shekara 24 ba su ga bayan addinin Musulunci. Sannan irin ɓatanci da suke wa musulmi da Musulunci don su raunana shi, don su sa wa mutane tsanarsa, musamman sun ga Musulunci yana yaɗuwa sosai a ƙasashen Turai, to bari a yi danganta Musulunci da ta'addanci, ce Musulunci ai ta'addanci ne. Ana ta maganar Musulunci, Musulunci. Wannan maganganun da ake maimaita yau da kullum sai jawo hankalin su kuma kafirai mabiya suke bincike game da shi Musulunci. Me yasa za a yi ta ambatarsa? Me yasa ake cewa Musulunci kaza, Musulunci kaza? To dole ya zamto suke bincike a kansa, shi wannan addini wanne irin addini ne? Saboda haka garin bincikensu kuma sai kaga sun musulunta. Ko kuma abin da aka je ana ta ruguza gidajen musulmi a Gaza da kashe mutane, to akwai waɗanda a ɗaiɗaiku wasu iyalan idan an kashe su wani ya rage sai ta murna. Kamar wata mata da aka kashe mata 'ya'yanta gaba ɗaya, sai take ta murna cewa ta samu shahidai har guda biyar a gidanta. To wannan hoton da aka yaɗa shi, sai wasu mata Turawa suka musulunta, saboda sun ce wannan wanne irin addini wannan? In ba addinin gaskiya ba, ba addinin da za a kashe wa mutum ‘ya'ya, musamman mace da take son ‘ya'ya, a kashe mata ‘ya'ya kuma sannan ta riƙa yin murna. Suka ce in ba addinin Musulunci ba, in ba addinin Musulunci na gaskiya ba ne, haka ba za ta yi. Wannan ya sa suka musulunta. Saboda kaga za su ta yin makirci, sai kuma Allah ya mayar musu makircinsu, ko kuma wannan ya yi sanadiyyar ɗaukakar addini. Kamar wani abu da suka yi na maganar ‘yanci ɗin, su sun fito da maganar ‘yanci ne don yaƙar Musulunci, don su ba da ‘yancin ɓarna da saɓa wa Allah. Amma kuma sai wannan ‘yancin sai zama alkhairi ga Musulunci a Turai, saboda ɗa zai musulunta, uba ba shi da ikon ya hana shi, ‘yancinsa ne. Mace za ta musulunta, miji ba shi da ikon ya hana ta, tana da freedom. To su sun fito da freedom ɗin ne saboda dasisa a yaƙi addini, sai kuma Allah ya juyar da abin ya zama yana amfanar addini. Shi yasa yanzu suke sabon tunani a kan shi wannan freedom ɗin, yaya za su yi da shi? Anya mako ba za su canza shi ba? To kaga ko ma me za su yi, to Allah zai raunana makircinsu. Waɗannan ayoyi da muka karanta, akwai darussa da ya kamata a ce mun koya daga gare su. A kaɗan daga cikin darussan da ya kamata a ce mun koya a waɗannan ayoyi shine kamar yadda malam yake faɗa a nan, yake cewa al-mu'minu sadiq yathbutu fi maidani da'awa wal jihad. In dai mumini na gaskiya ne, to yana tabbata a fagen da'awa da kuma fagen jihadi. Fagage guda biyu, akwai da'awa, akwai jihadi. Mun yi maganar tabbata a fagen jihadi a waɗannan ayoyi uku.
Tabbata kuma a fagen da'awar musulunci shine inda Ubangiji yake cewa minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje da suka gaskata wa Allah abin da suka yi masa alƙawari. A cikinsu akwai wanda ya cika alƙawari, a cikinsu akwai wanda yake sauraron haka, ko dai ya cika alƙawari a kashe shi a tafarkin Allah, ko kuma ya mutu yana gwagwarmayar taimakon addinin Allah, ko kuma ya ci nasara. To shi ne sai Allah ya ce ma baddalu tabdila, ba su canza ba canza. Za shi rasa albanna yake cewa uridu bi thabat an yazulla al-aqul muslim mujahidan fi sabili ghayati. Abinda ake nufi da tabbata shine musulmi ya ci gaba da gwagwarmaya don cimma manufarsa ta addini. Ya ce hatta yalqa Allah wa qad faza bi ihdal husnayn, har ya haɗu da Allah ta yadda zai rabauta da ɗaya daga cikin abubuwa kyawawa guda biyu. Imma nasaru fil ghaya wa imma shahada fil nihaya. Ko dai ya ci nasara, ya yi nasarar cimma manufarsa ta addini, ko ya shahada a ƙarshe. Amma dai kada ya canza. Kaga wannan shine tabbata a maidanin da'awa ke. Tabbata kuma a fagen jihadi shine abin da muka yi bayanin sa yanzu. A musulmi su tabbata, kada su juya baya. Kuma shi yasa a yanzu kaga da 'yan Hamas suka tabbata duk da ƙalubale, duk da suna cikin ramin ƙasa, kuma shekara 16 dama a Gaza a kewaye take, an maida ita prison, ba shigar da abinci, ba fita, ba shigar da ruwa, ba shigar da magunguna, shekara 16. Amma dai suka ce sun ji sun gani, suka tabbata. Da ba su yi wannan tabbata ba, da za an gama kore musulmi daga Falasɗin. Da yanzu Yahudawa sun ci nasarar ƙwace Falasɗin, sun tunkari Makka da Madina. Haka suka ce, da yanzu sun yi wani. Kaga tabbatar wasu ita ce ta yi mai ta ceci musulmin duniya. Yanzu musulmin da ke yankin Ƙudus, birnin Ƙudus, gabashin birnin Ƙudus, a nan musulmi suke, a nan masallacin Ƙudus yake. Me ya hana Isra'ila kammala ƙwace Ƙudus da rugujewa? Shine musulmin da ke unguwannin kewayen Ƙudus su ne suka samu sabati. An ɗau duk matakin kan da za a ɗauka don kore su daga wajen. Na farko, ana ɗauke musu wuta, ana ɗauke musu ruwa, ana hana 'ya'yansu zuwa makaranta, kuma an ƙi ba su jinsiyya, shaida, ma'ana damar zama 'yan ƙasar Isra'ila. Su ba 'yan ƙasa ba ne, ba su da ƙasa. Sannan idan gidanka ya rushe, to ba za a ba ka damar sake gini ba, an ƙwace. Idan kai wata 8 da kai tafiyar wata 8, to an ƙwace gidanka. Idan kana da kanti, kana samun 1,000 misali, to za a ce sai ka biya haraji 500. Duk fa don a kore su ba, su bar wajen. Musibu iri-iri. Kai, akwai lokacin da saboda musiba ta yunwa da sauransu, sai da malamai suka ba su fatawa halaccin sai da gunki, saboda bala'in da suka shiga. Tunda duk masu zuwa ziyara Kudu musulmi sun daina, sai Kiristoci. Inda musulmi suna zuwa shine za su yi musu cinikin kayayyakinsu. Saboda haka sai sun sai da cross don su ci abinci. Amma duk da haka sun ce su ba za su bar wajen. To wannan sabati, yanzu da ba su samu wannan sabatin, da yanzu me ake magana? Da yanzu masallacin Ƙudus Yahudawa sun ruguje shi.
Kaga wannan yana nuna amfanin musulmi ya samu sabati, musamman su Yahudawa sun tsani wanda zai kara da su ya samu sabati, saboda su suna yi ne don su rayu. Duk duniya ba wanda ya kai Bayahude san duniya. Shi ba Bayahude a tunaninsa ma ya shekara 1000. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, za ka same sun fi kowa san rayuwa. Min alladhina ashraku, har sun fi mushrikai ma san rayuwar duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, za ka ga ɗayansu yana burin ina ma rayu shekara 1000. To in musulmi suka samu sabati, to su kuma guduwa za su. To shi ne sai yake cewa wafiƙan bi aunillahi wa ta'yidi, dole musulmi ya zama yana da fiƙa da taimakon Allah da ƙarfafarsa, annahu aqwa min al-batil mutafahish, domin shi Allah ya fi bata, ya fi ƙarya ƙarfi. Ƙarya mahama a tabaktara wata jabbar, duk irin yadda ƙarya ta kambama ta girma, to ƙarfin Allah ya fi ƙarfin ƙarya. Haka ya kamata musulmi ya ji a zuciyarsa. Ba wai saboda ƙarya ta kambama, ta faɗaɗa, ta samu mataimaka, ta samu backing na international backing, ka ji cewa ai kai ai ba za ma a ci nasara ba. Za a ci nasara ba. Yanzu yadda manyan ƙasashe ba sa son addinin nan, ya za ku ce wai za ku yi addini? Ai ba za ku yi nasara. Kaga so ake duk yadda ƙarya ta girma, to kada ta ba musulmi tsoro, saboda me? Ƙarfin Allah ya fi ƙarfinta. Kai kuma Allah kake neman ya baka nasara. Inda annabawa sun ji wannan, to da ba su iya yada addini. Lokacin da ake aiko annabi, musulmi nawa ne a duniya? Shi kaɗai ne musulmi, amma baya jin cewa Allah ba zai ɗaukaka addini. Sai yake cewa li'annal mu'mina mausulun billahi subhanahu wa ta'ala, domin shi mumini kai tsaye yana da alaƙa da Allah. Saboda haka ta ya zai ji tsoron ƙarya? Na darasi na biyu, Allahu azza wa jal yudabbiru lil mu'minin wa yusaddiduhum wa yuhinu kaidal kafirina wa yuqifuhum. Allah mai girma da ɗaukaka yana wato ƙarfafa muminai, yana ɗora muminai akan hanyar da za su ci nasara, yana raunana ƙarfin kafirai. Wannan shine darasi na biyu. Na uku, sunnatullahi fin nasar wal hazima jariya la tatakhallaf wala tatabaddal. Sunnar Allah da ta gudana wajen nasara da karya kafurai, wannan sunnar fa ba ta canza. Sunnar Allah ta gudana cewa Allah sai ya karya kafurai, Allah sai ya ba musulmi nasara, to ba fa ta canzawa ba. In ka ga musulmi ba su ci nasara ba ko sun daɗe ba nasara, to laifinsu ba su ba hanyar samun ta ba. Yake ce al-muhimmu an yaltazima al-mu'minuna bi manhajillah. Abin da yake muhimmanci dai su musulmi su lazamci hanyar Allah kawai, wala yanharifuna an, kada su ce za su karkace daga hanyar Allah, wala yukhda'una bi ghairi, kar kuma su yaudari da wata hanya, kar su ga ga wata hanya mai kyale-kyale, mai goyon baya wacce ake yayi, hanyar addini kuma ba ta da goyon baya, ga tsangwama, ga duniya ba ta yayinta, sai su yaudari da hanyar da ba ta addini ba. Kar su yi haka. Matuƙar suka bi manhajin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su. Nasara Allah tana nan. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa canza sunnarsa ba a kowanne lokaci.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa in tastaftihu, idan har kun nemi nasara, faqad ja'akumul fata, ai ga irin nasarar nan ta zo. Malamai suka ce wannan Allah yana yi wa su kafirai ne a yaƙin Badar, su Abu Jahal, kamar irin abin da ake cewa gatse, saboda lokacin da za a yi yaƙin Badar, shi Abu Jahal har addu'a yi, ya ce Allah, duk mai laifi a cikin mu da Muhammadu, da wanda ya raba zumunci, ya raba mutane da ‘yan uwansu, Allah kai maganinsa. Shi a ganinsa Annabi sallallahu shi ne mai laifi, shi ne ya zo ya wanke ƙwaƙwalen yara, ya raba su da ‘yan uwansu, kuwa suka bar Maka suka yi hijira, ya raba zumunci. To shi ne da aka ci nasara a kansu a yaƙin Badar, sai Allah ya ce to idan nasara kuka nema, ai ga nasarar nan ta zo muku, ma'ana gatse ne ko? Ga irin nasarar nan da kuka nema, kaga ai ba nasara ba ce. Wa in tantahu, idan kuka hannu, fa huwa khairul lakum, wannan shi ya fiye muku alkhairi. Ma'ana ya ku Qurayshawa, idan kuka hannu daga yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da adawa da shi da kafircewa Allah, to wannan shi ya fi alkhairi gare ku duniyar ku da lahira. Wa in a ta'udu na'ud, in kuka sake dawowa kuka yi yunƙuri don ku yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to na'ud, mu ma za mu dawo, ma'ana mu ma za mu sake ba da nasara a kanku kenan. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an, sannan rundunar da kuka tara din, rundunar ku ba za ta tsinana muku komai ba, walau kathirat, komai yawan rundunar. Wa anna Allah ma'al mu'minin, saboda Allah na tare da mu. Saboda haka duk yawan rundunar da kuka tara, to ba za ta yi muku amfani ba. Shi yasa kaga idan ya zamto kafirai sun tara runduna da yawa, to ba za ta yi musu amfani na su ci nasara a kan musulmi ba. Komai yawan wannan runduna ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su, zai taimaki muminai a kansu. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu, ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzansa. Ma'ana ku dawwama akan bin Allah da bin manzansa. Dama an san masu imani suna bin Allah da manzo, amma abin da ake nufi a nan, ku dawwama, kar ku canza, ku yi ta bin Allah da manzo. Allah subhanahu wa ta'ala, wala tawallaw anhu, kada ku juya baya ga barin bin Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa antum tasma'un, alhali kuna sauraron Alqur'ani, kuna jin wa'azozi, to kar ku juya wa Allah baya, kar ku juya wa manzo Allah baya. Wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku Zama kamar mutanen da suka ce mun ji, amma kuma ba su ji ɗin ba. Su ne Yahudawa, wasu malaman sun ce Yahudawa ake nufi. Su sun ce sun ji amma kuma ƙarya suke yi, ba su ji ba, ba ji na karɓa suka yi. Sun saurara amma kuma ba su yi aiki da abu ba. To ku musulmi kar ku zama kamar Yahudawa. Kaga ana nuna musulmi cewa lalle fa su sani cewa a dole ne su ga Allah, dole ne su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi biyayya ga Allah, su yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada su juya musu baya. Me ma'anar juyawa Allah da manzo baya? Shine juyawa dokokinsa baya, ko? Juyawa dokokinsu baya. Dole ne musulmi su bi Allah, su bi manzon Allah, su bi Alƙur'ani, su bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Hassan Albani yana cewa Alƙur'anul Karim wa sunna al-mutahhara marji'u kullu muslimin fi ta'rif ahkam shar'iyya. Alƙur'ani mai tsarki da sunna tsarkakakkiya su ne makomar musulmi wajen sanin hukunce-hukuncen shari'a. Saboda haka dole ne musulmi su bi Allah, su bi manzon Allah, biyayyar da take wato ta masu imani, ba irin biyayya ta wato abu wani ɓangaren a aje wani ɓangare ba, a'a. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Na rantse da Ubangijin, imaninsu ba zai cika ba har sai sun sa ka kai ne mai hukunci cikin dukkanin abin da ke faruwa tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma mimma qadaita, idan ka hukunta abu ba za su ji wani kunci a zuciyarsu ba, za su ji cewa gaskiya hukuncin nan bai musu ba, ko kuma an takura ko an tsaurara, ko kuma da abu kaza aka yi ai da ya fi, ba za su ji wannan ba. Wa yusallimu taslima, za su miƙa wuya miƙa. To sai ranar da musulmi suka yi haka, sannan imaninsu ya cika. Amma in har za a yi zaɓi, a ce a hukuncin manzan Allah ga wanda za a bi, ko ga wanda wajibi ne a bi shi, wani kuma ko ba a bi shi ba ba komai. Gaskiya salaf ba su taɓa yin haka ba. Shi yasa Sayyidina Abubakar da wasu suka ƙi ba da zakka ya ce muna raye za a rage addini. Kaga ai yaƙar su yayi. To ba ka da zaɓi a bin manzon Allah. Ba za a ce za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aƙida da ibada, sauran hukunce-hukuncen kuma ina haddi, hukunce-hukuncen laifuffuka, shi kuma an aje na manzon Allah an ɗauko na bature, ko kuma hukunce-hukuncen mu'amalar rayuwa, kasuwanci, ɗabi'u, tattalin arziki, tsarin shugabanci ko tsarin siyasa, duka an ɗebo na kafirai an aje na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe. To kaga su magabata fa ba su ware ba. Magabata ba su gamsar da kansu cewa in ka bi manzon Allah a ibada shikenan ka gama. In dole ne ka bi shi a ibada, dole ne ka bi shi a mu'amala, domin da ya ce annikahu sunnati, aure sunnata ne, aure ba mu'amala ba ce, sai kira shi sunna, sai kira shi sunnarsa ce. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dole a bi shi a komai, ba wai a ɗauko na bature ba kuma a ji cewa wai hakan ba komai ba ne. Shi yasa abin da Shaida Alwanda yake magana, shumuliyatul Islam ke.
Su Turawa sun zo sun rage addini, sun ruguje rayuwar addini, sun bar aƙida da ibada kawai, sauran tsarin rayuwa kuma sun rushe. Ya ce musulunci yana da shimuliya, kuma dole a samar wa musulunci dokokin da za su kare shi. Idan ya zamto ba a samar wa sunnar Manzon Allah doka da za ta kare ta ba, to ana iya ruguza ta, ana iya mata izgili. In ba a samo dokokin da za su kare mutuncin manzon Allah ba, ana iya zaginsa, ana iya ci masa mutunci, kuma ba abin da za a yanzu a law school, in za ka shiga law school dole sai ka aske gemu, ko ba haka ba? Wacce doka ce? Ba dokokin kafircin ba ne yanzu ka ba sa kare sunnar Manzon Allah? A uniform irin na uniform ɗin 'yan bautar ƙasa, 'yan waye, akwai hijabi a tsarinsa? Dan me yasa to ga ƙasar musulmi amma kuma a yi wani abu babu hijabi ga mata? Nan ba wulaƙanta sunnar Manzon Allah ba ne waɗannan dokokin suka yi? Yanzu in ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a yi ma shari'a irin waɗannan ƙananan kotunan na jihohi. Amma idan wanda aka wa shari'a ya yi appeal, ya je ya ɗaga ƙara zuwa Federal High Court, ita za ta yi bincike, a duk dokokinta ma ba inda aka ce zagin manzon Allah laifi. Shi yasa sai ka ga mutum ya yi kuri. To a ina aka faɗa? Ba a faɗa ba, a ce ma zagin annabi laifi ba. To kana raye a ƙarƙashin wannan dokokin, ina maganar soyayyar manzon Allah ko kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dole sai an samo dokokin da za su ba waɗannan kariya. Kuma shi ne abin da Shairarsa Albanda yake magana. Dole tsarin da Yahudawa suka kawo ƙasashen musulmi dole sai an canza shi. In ba haka ba addini ba zai yi ba. Addini ba zai yi, wani abun na addini ba zai yi ƙarƙashin wannan tsarin. Saboda haka wannan tsarin in ka ce in ka yaƙe shi ba tawaye kai ba. Bilhassali ma shi tsarin shi yi wa Allah tawaye, ya ce ba ruwansa da addini. Kai ba kai kai tawaye ba, tsarin dama tawaye ne ga Allah. Kuma duk wanda bai inkarinsa ba ma sai ya ansa tambaya a gaban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa za ku haɗu da shugabanni masu son kai a bayana. Ya ce ta'arifuna wa tunkiruna, za ku ga abin da kuke so, za ku ga abin da ba kwa so, za ku ga abin da ya saba wa shari'a. Faman kariha faqad bari'a. Duk wanda ya kyamaci waɗannan abubuwan da suka saba shari'a ya kuɓuta. Wa man ankara faqad salima. Duk wanda imaninsa ya kai da zai iya fitowa ya yi inkari, to ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba, amma wanda ya amince kuma ya biyayya, wannan shi ya halaka. Saboda haka Allah yake cewa kar ku kasance kamar mutanen da suka ce mun ji, alhalin ƙarya suke yi, a ba su ji ba. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna sharrar dawabi.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewar Inna sharrar dawabi, mafi sharrin abin da ke rarrafawa a bayan ƙasa su ne addawa, su ne kamar dabbobi kenan. Kasa akwai dabba a urfin mutane, akwai kuma dabba a yadda shari'a take nufi da dabba. Ita shari'a ita ce dabba tana nufin duk wani abu da yake motsi a bayan ƙasa, yake rayuwa a bayan ƙasa. A urfin mutane kuma a halitta mai ƙafa huɗu ita ce dabba. A urfin shari'a a nan a irin wannan guraren abin da ke rayuwa a bayan ƙasa. Shi saboda haka mafi sharrin abubuwan da suke rayuwa a bayan ƙasa, ma'ana mafi sharrin halitta kawai yake so ya ce, asummul bukumul ladina la ya'qilun, su ne wanda suka kurince, suka bebance, su ne waɗanda wato ba su da fahimta, ba sa fahimtar gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ba sa fahimtar ta. Sun makance, sun bebance, sun kurince game da gaskiya. To su ne mafi sharrin halittar Allah. Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, inda Allah ya san cewa akwai alkhairi tare da su da ya jiyar da su gaskiya ji na fahimta da karɓa. Walau asma'ahum, inda kwa ya jiyar da su ɗin, ko da ma Allah ya jiyar da su gaskiyar suka ji ta suka fahimce ta, to la tawallaw wa hum mu'ridun, da sun bijire, sun juya baya suna masu bijirewa gaskiya. Kaga ashe dama Allah ya san ba su karɓi gaskiya, shi yasa ma bai jiyar da su. Wannan ayat tana nuna cewa tana ɓata aƙidar ba da, aƙidar wasu daga cikin 'yan shi'a cewar akwai abun da Allah sai abun ya faru Allah ya san shi. Kamar da suke cewa Allah bai san sahabbai wasu za su yi ridda ba, shi yasa ya yabe su a Alƙur'ani. Kaga shi Ubangiji subhanahu wataala ba abun da bai sani. Duk abun da zai faru har gaban abada ya sani, abun da kuma ya faru da ya sani. Shi ya ce inda Allah ya san akwai alkhairi tare da su da ya jiyar da su gaskiya. Kaga ashe tun ka abun ya faru ya sani ko? Inda ya jiyar da su gaskiya to da ba za su karɓa ba, da sun juya ba. Kaga ya san abin da zai faru ma inda ma ya jiyar da su gaskiya ɗin. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala iliminsa shamili ne, iliminsa gamamme ne. Waɗannan ayoyi da muka karanta a yau, ta wacce fuska za mu kamanta su da abin da ke faruwa yanzu a ƙasar Falasɗin na yaƙi tsakanin Yahudawa da Turawa da kuma Musulmi a gefe guda? Ta wacce fuska za mu kwatanta ta? Na farko akwai sabati, tabbata. Kaga ‘yan Hamas sun samu tabbata, sun samu sabati. Sannan na biyu akwai yawan, kamar yadda Allah yake cewa yake nuna zai karya rundunar kafirai, walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kasura, rundunar ku ba za ta tsinana muku komai ba duk yawansu. To kaga yanzu in ka kwatanta su Yahuda irin yawan da rundunarsu take da ita, amma ta tsinana musu wani abu? Ba ta tsinana musu komai ba, ba su cimma hadafinsu ba. Sun dai yi ɓarna da kisan kai da ta'addanci, amma a hadafinsu wanne suka cimma? Babu shi. Sun samu kuma asara ta tattalin arziki kawai, amma ba su cimma hadafi ba.
Kaga ashe Ubangiji subhanahu wata'ala wato ya gajiyar da su. Shi yasa anan yake cewa wato rundunar duk irin yawanta ba za ta amfanar da ku komai ba. Sannan su kaga shi Abu Jahal lokacin da suka fito yana ganin su za su ci nasara, sai ga shi sun samu faɗuwa, Allah ya turmuza hancinsu. To haka su ma Yahudawa gani suke kawai su za su yi nasara, har sun ɗebar wa kansu kwanaki. Da ba sun ce yaƙin zai, da suka ga ya wuce ‘yan kwanakin da suke ganin za su ci nasara, sai suka ce zai iya kaiwa wata na biyu na sabuwar shekara. To yanzu wata na nawa muke ciki? Watan huɗu ko? 14? Watan uku. Kaga ya wuce watan biyu ko? Ya shiga na uku. Ba su ci nasara ba, ba su cimma hadafinsu ba. To kuma ko shekara nawa za a yi ba za su ci nasara. Kaga wannan duk wato wasu kwanoni ne da za mu iya kwatanta shi da abin da ke faruwa yanzu, da kuma abin da ya shafi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna na wato illa na juya baya da guduwa a fagen daga, ya nuna wannan kaba'ira, saboda ba a so musulmi idan suka gudu to sun raunana addinin musulunci. Shi yasa ake so su samu sabati. Babu yadda za a ce an ƙarar da musulmi gaba ɗaya, wannan baya faruwa. A ce an yi yaƙi gaba ɗaya kowa an ƙarar da shi baya faruwa. Kaga sabati, samun sabati wannan shi zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa muminai nasara. Waɗannan ayoyin da yawansu sai ka ji kamar ma yanzu ake saukar da su, saboda Alƙur'ani yana da mu'ujiza, ya yi daidai da kowanne lokaci, ya yi daidai da kowanne guri. Insha Allahu za mu tsaya a nan, a gobe za mu ci gaba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abin da na faɗa na daidai daga Allah ne, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum.